Fa wata sabuwa, tsofaffin sojojin Najeriya waɗanda suka ritaya suna can a Abuja makile, ana nan ana ta zanga-zanga. Wannan abin da ya faru ne ranar 8 ɗin nan ga watan Januwari nan da muke ciki, 2025. To amma bari mu ji me ke tafa da su.
The meeting we held in the conference hall of the Ministry of Defense, and then the minister emphatically promised to pay us 50% of that allowance, outstanding allowances, on the 5th. That he did. He kept to that promise. But he equally promised that on or before the 25th of December, he's going to pay the outstanding balance of 50%, which is 23 billion plus.
Kuma da yadda wannan mai magana da bakin waɗannan tsofaffin sojojin Najeriya da suka gama aiki yake faɗa, ya ce sun yi zama fa da babban ministan tsaron Najeriya da kuma ƙaramin ministan tsaron Najeriya, wato Bello Matawalle. Duka hakan ya faru ne a conference hall da ke Ministry Defense, wance muku Defense Ministry, inda aka tattauna muhimman abubuwa akan abin da ya shafi allowance ko kuma can kyautatawa wanda ake yi wa wanda ya zama ya yi ritaya daga hukumar soja. Aka yi musu alkawarin biyan su wannan kuɗi 50% a 25 ga watan Disamba. Kuma ya kara da cewa ba a tashi daga wannan zama ba har sai da aka yi musu alkawarin cewa ba za a biya su 50% na wannan allowance din. Wannan dalilin yasa suka fito zanga-zanga, kuma adadin waɗannan kuɗi shine biliyan 23, wanda a halin yanzu ba a basu wannan kuɗi ba. Wannan dalilin yasa suka fito zanga-zanga da nufin a basu wannan kuɗi, tunda an musu alkawari, gashi kuma har lokaci ya wuce ma. Amma babbar tambayar da ya kamata mu yi a nan ita ce, shin me za ku ce tattare da wannan abin da ke faruwa? Allah ya samu dace.